Jama'a barkanmu da sake saduwa, a yau za mu yi duba ga muhimman bayanai akan larurar da ake kira galahanga, wato Down syndrome a likitance. Wannan larura ce sananniya, musamman in muka yi duba ga yanda masu fama da wannan larura ke da wata keɓantacciyar kama. Wannan kama ta haɗa da faffaɗar fuska, ƙananun kunnuwa, sakakken jiki, wanda dukkaninsu alamu ne na wannan larura. Wannan larura ce da ke shafar baƙar fata da ma farar fata kamar yadda za mu gani.
Is Awele Modi.
Mata Jora.
Suma Mary.
My name is Favor John.
I'm Colin, I'm 8 years old. My name is Grace Mochi.
Sunana Grace, shekaruna 16. Idan muka yi duba ga waɗannan yara na baya da ma masu zuwa, za mu ga ashe suna da ƙarin naƙasu a ɓangaren maganarsu da ma iya bayani.
Old. My name is Sarah.
Domin fahimtar wannan larura, za mu yi duba ga ainihin abin da ke faruwa na cikas yayin rarrabuwar ƙwayoyin halittar ɗan Adam. Akwai rumbun adana bayanai da ake kira DNA, wanda duk wani canji ko ƙari na adadin shi wannan rumbu a jikin ƙwayoyin halitta shi ake kira da mutation, wato tawaya. Wannan tawaya tana iya faruwa sakamakon wani sinadari ko haske mai guba, kamar hasken da ake haskawa wajen ɗaukar hoton ƙirji. Idan wannan tawaya ta faru a ƙwayar halittar jiki, takan taƙaita a iya wannan ƙwayar halitta. Idan ta faru a ƙwan namiji ko mace, takan shafi shi wannan jaririn da za a haifa ne, wanda abin da ke faruwa kenan a wannan larura ta galahanga. A cikin ɗan Adam akwai matattarar rumbun adana bayanai guda 46, wanda 44 suna ɗauke da rumbunan adana bayanai ne na kula da sauran sassan jiki, wanda guda biyun suna ɗauke da rumbun adana bayanai da ke kula da ƙwaiƙwayen halittar namiji da na mace. Ƙwayayen halitta na namiji ko na mace misali sukan haihu ne ta hanyar rarrabuwa zuwa gida huɗu, wanda wannan rabuwa tasu gida huɗu takan jawo rarrabuwar waɗancan matattarar rumbun adana bayanai zuwa ga gida 23 uku ga kowacce ƙwayar halitta sabuwa da aka samar. Idan ya kasance yayin wannan rarrabuwa wancan matattarar rumbun adana bayanai ba su rabu daidai ba, musamman a mataki na 21, shi ne ake samun wannan larura da ake kira galahanga. Kasancewar shi jaririn da za a haifa yakan zo da wannan rumbun adana bayanai guda 47 maimakon 46 da aka saba. Sakamakon wannan abu da muka ambata a baya shi ne yake jawo a haifi mutum da wannan larura, kuma ya kasance yana da alamomi kamar su faffaɗar fuska da ƙananun hanci, ƙananun kunnuwa da ƙananun idanu, sannan ya kasance mai rauni wajen koyon abubuwa. Masu fama da wannan larura ba su cika tsawon kwanaki ba, duba ga tarin matsaloli da jikinsu kan fuskanta. Sukan samu matsala a zuciyarsu, hanjinsu, sukan zo da matsalar ji ko gani, haka zalika sukan zo da matsalar saurin kamuwa da ƙwayoyin cututtuka. Bincike ya nuna cewa wannan matsala ta fi faruwa a ƙwayoyin halittar mata, wanda faruwarta yakan ƙaru a yayin da shekarun uwa suka ƙaru, musamman sama da 40. Akwai gwaje-gwaje da akan iya yi domin gano cewa ko jariri na ɗauke da wannan larura gabanin haihuwa, wanda gwajin sun ƙunshi gwajin jini ko kuma zuƙo ruwan mahaifa domin gwaji don tabbatar da adadin waɗancan rumbunan adana bayanai da ke ɗauke da shi. Domin ƙiyasta masu fama da wannan larura a faɗin duniya, za mu yi duba ga adadin jariran da akan haifa duk sa'a ɗaya, wanda sun kai kimanin 15,000. Idan muka auna da adadin jariran da akan samu masu fama da wannan larura, za mu ga kimanin jarirai 360 ne duk rana ake haifa da larurar. Wannan yaro da muke gani misali ne na yaran da ke karɓar wannan horo da ake kira occupational therapy, wanda wannan horo ya ƙunshi ba su wani wasa ƙwaƙwalwa domin bunƙasa tunaninsu wajen sarrafa abubuwa, jujjuya su a kan tire domin shirya jikinsu ya iya maida martani a yayin da ya shiga wani hali na gargada. Ƙari a kan haka, akwai horo da akan ba wa yaran domin ƙarfafar tsokokin jikinsu da ake haifarsu da su a sake.
Ƙari kan waɗannan, akan ba su horo ta hanyar sanya su jejjera waɗansu abubuwa masu kamanceceniya domin taimaka musu wajen ƙara mayar da hankali wajen yin abubuwa. Ana sanya su cike taswira domin taimaka musu wajen iya ƙirƙira da zanen siffofi. Akwai atisayen inji mai magana domin shirya jikinsu wajen fuskantar muhalli kamar yadda sauran ‘yan Adam lafiyayyu ke fuskanta. Wannan atisaye a dunƙule yaran sukan ji sha'awar yin sa bayan wani lokaci.
I can play drum and I can sing.
Kaɗan daga basirar masu wannan larura shi ne su ma sukan yi fasahohi irin na sauran lafiyayyun ‘yan Adam kamar yadda suka bayyana. Ɗayansu ya ce yana iya yin waƙa, na biyun ya ce yana iya dafa abinci, har ma yakan iya shirya biredi.
Ba, hair, makeup.
Wannan ya ce ni jarumin fim ne.
Olúwa ẹ tóbi, ẹ tóbi o, ẹ tóbi.
Ina sai da sarƙa kamar yadda kuke gani, wannan ina sai da shi 500, wannan ma ina sai da shi 500, yayin da nake sai da wannan ₦300. A ƙarshe wannan labari ne na wata yarinya mai suna Lizzy, wanda ɗaya ce daga cikin yara masu fama da wannan larura kamar yadda likitanta ta bayyana. Likitan ta ce mun iya gano cewa yarinyar na ɗauke da wannan larura tun a sati na 16 da ɗaukar cikinta, wanda babar yarinyar ta bayyana damuwarta wajen ganin za a iya haihuwar yarinyar cikin ƙoshin lafiya ko akasin haka. Mun ba ta tabbaci.
Along the way, she has developed some pulmonary issues, epilepsy, as well as autism.
Likitan ta ƙara da cewa bayan haihuwar yarinyar ta zo da matsaloli a huhunta, ta zo da matsalar farfaɗiya da sauran matsaloli.
Everybody is always so welcoming with us.
Kowa a cikin asibitin ya yi aiki tuƙuru kuma sun yi haba-haba da mu, wanda cikin ikon Allah yarinyar ta samu lafiya. Ga shi kuma tana rayuwarta cikin ƙoshin lafiya ba tare da tsangwama ba, saɓanin yadda da in an haifi yara a can baya, ina iya tuna shekarar 1959, akan tsangwami yara masu wannan larura. Bisalam.